Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya haɗa mu a wannan gari na Gazawa mai albarka a wannan yammaci na Alhamis, 1 ga watan 5, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi a 1 ga watan 5 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 4 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Mun haɗa wannan masallaci ne ga watan Zulqa'ada, afwan, watan Zulqa'ada. Mun haɗa wannan masallaci ne domin tunasar da kawunanmu da iyayenmu mata da 'yan uwanmu mata akan abin da ya shafi wannan addini namu, shine addinin Musulunci. Ni kusan na rako ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne na wannan ƙasa, a Sheikh a Professor Abdallah Usman Gadon Ƙaya. To amma aka ce ya kamata na ɗan ce wani abu. To ni ba zan tsawaita ba, abinda zan faɗa taƙaitacce ne, domin ni wannan gari na Gazawa ni ba baƙo ba ne. Kusan wannan zama da nake a nan shine kusan wa'azina na uku a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci, ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗa, kuma ya ba mu ikon sauraro. Ina ganin ina da mahimmanci a saurari abin da za a faɗa, domin in Allah da za a amfana. Maudu'in da aka ce ne magana a kansa shi ta ce tarbiyya ta sanya tufafi a Musulunci. Wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake da faɗin gaske, wanda kuma yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske a irin wannan lokaci malamai su ringa tattauna shi ko su dinga yin maganganu a kansa a lokuta da dama. Ba don wani abu ba, saboda akwai ɓangarori da dama a wannan zamani da suke ƙoƙarin fitar da iyayenmu mata daga asalin tarbiyya ta Musulunci su mai da su zuwa ga tarbiyya ta Yahudanci. Zamani yana zuwa da abubuwa da dama, abokan gaba daga ɓangarori da dama su suke kullum su dinga ganin matanmu suna tafiya cikin tsiraici ko suna tafiya ba tare da wata sutura ta Musulunci ba. Mu sani ya mace Allah ya mata gata, kuma gata ta ɓangarori da dama, amma ba za ki san Allah ya miki gata ba sai kin karanta Musulunci. Babu wani addini da ya yi wa ya mace gata fiye da addinin Musulunci. Babu wani addini da ya ɗaga darajar mace da matsayinta da girmanta fiye da addinin Musulunci. Babu wani addini da ya ƙwato wa mace ‘yancinta, ‘yanci na bauta, ‘yanci na tashin hankali, ‘yanci na damuwa fiye da wannan addini namu, addinin Musulunci. Shi yasa a ɗabi'a ita ‘ya mace, ɗabi'ar ‘ya mace, yanayin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta ba yanayi ba ne yadda ya kamata a dinga ganin ko'ina a cikin jikinta. Domin Allah ya halicce ta mai son kwalliya, mai son ado, mai yanayi na abubuwa da dama wanda sukan iya ɗaukar hankalin mazaje zuwa gare su har su ji suna da buƙatar su aure su domin raya sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin a dakatar da wani yare da kawo wannan wayoyi. Yawwa, ku dinga ba su masu abin nan domin raya sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a gurare da dama a cikin Alkur'ani da ayoyi da dama wanda suke umartan mace ta zama cikin sutura, ta zama cikin rufin asiri, ta zama cikin mutunci. Ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ya ko ya ba shi ɗa, Allah ya baki ɗa ko ya baki ya ne a wani mataki, mataki na tauhidi, mataki na nuna hanya zuwa ga tarbiyya da kuma yanda ake so ya mace ta kasance. Shi yasa duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan tsari na tauhidi. Kun ga tun daga nan an ɗora shi a hanya na imani kenan. Sannan kuma aka nuna wa iyaye cewa ga hanyar da za su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Daga cikin hanyar tarbiyyar 'ya mace, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam na cewa muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u ashrin. Maza Allah ya ce ku umarci ƴaƴanku su rinƙa yin sallah idan sun kai shekara 7, kuma ku dake su akan sallah idan ba su yi ba idan sun kai shekara 10. Sai manzo Allah ya ce wa farriqu bainahum bil madaji fil madaji, ku raba tsakanin ƴaƴanku a gurin kwanciya. Wannan kalma wa farriqu bainahum fil madaji kalma ce da take nuna yanda ake tarbiyyar ƴa mace, cewa ku raba ƴaƴanku maza da mata a gurin kwanciya. Akwai abin da malamai suke kira al-imanu bil fawariq, mana dole ne musulmi su imani da wannan bambance-bambancen tsakanin ƴa mace da ɗa namiji. Me yasa aka ce a raba tsakaninsu a wajen kwanciya? Saboda kar wani abu ya iya bujurowa ɗan uwanta ya ga tsiraicinta, ɗan uwanta ya saba mu'amala da ita, ɗan uwanta ya abin da bai kamata ba da ita. Kun ga ɗan uwanta ne, ko dai uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, amma an ce a raba, ma'ana a raba gurin kwanciya tsakaninsu, har da cewa ɗan uwanta ne. Me yasa za a raba? Saboda a nuna mahimmancin ɓoyewa da kamewa da shiga da rufe asiri na ƴa mace. Dole ne mace tun tana ƙarama, in ta kai shekara 10, a nuna mata cewa fa ita ba ƴar uwan namiji ba ce. Alaƙarta da namiji ba alaƙa ba ce na su dinga cakuɗeɗeniya ko suna haɗuwa ko namiji yana ganin ta. A'a, ita ƴar uwarta, abokiyar mu'amalarta, abokiyar hulɗarta, ƙawarta ita ce mace. Ba a yadda mace ta dinga ƙawance da namiji ba, ko mace ta dinga abotaka da namiji, ko mace ta dinga keɓewa da namiji, ko mace ta dinga tafiya tsirara a gaban maza suna ganin jikinta. Wannan haramun ne. Kun ga tun daga farko, tun tana 'yan shekara 10 ake nuna mana mahimmancin mace cewa ta yi me? Ta rufe jikinta, ta mutunta jikinta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai. Allah ya haɗa ku daraja da matsayi da falala tare da matan manzan Allah da ‘ya'yan manzan Allah a ɓangaren mai sanya sutura. Allah ce ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, cewa su dinga saukar da jalbab ɗinsu a kansu, ma'ana su dinga rufe jikinsu, su dinga sanya suturarsu, su dinga rufe dukkanin sassan jikinsu. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, wannan shine yafi kusa ta yanda za a san su a gane su musulmai ne, masu imani ne, kamammu ne. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ta hanyar maganganu ba, ba za a cutar da su ta hanyar kallon su ba, ba za a cutar da su ta hanyar neman su ba, ba za a cutar da su ta hanyar wulaƙanta su ba. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya haɗa matansa da ‘ya'yansa da matan mumine. Ashe in har ke mumina ce, ya kamata ki koyi da wannan umarni na Allah subhanahu wataala cewa duk inda zaki je zama kina da tarbiyya ta rufe jikinki gaba ɗaya. Rufe jiki yana da fa'idoji da dama, buɗe jiki yana da illoli da dama. Idan ya zama kullun jikinki a rufe, to akwai fa'idoji kala biyu. Akwai fa'ida ma'anawi, akwai fa'ida hissi. Idan ya zama kullun jikinki a buɗe, akwai illoli guda biyu. Akwai illa ma'anawi, akwai illa hissi. Me nake nufi da wannan? Ma'ana idan kina yawan rufe jikinki, kina suturta kanki, to za ki samu fa'ida hissi ma'anawi. Wace irin fa'ida ce ma'anawi? Fa'ida ma'anawi ita ce fa'ida da ba za a iya gani ba, kamar me? Nutsuwa. Duk wanda take yawan rufe jikinta, za ka same ta kullum tana cikin nutsuwa. Kullum tana cikin nutsuwa, ba ta cikin damuwa, ba ta cikin tashin hankali. Duk wanda take yawan rufe jikinta, za ka same ta ba ta da ɗimuwa. Ɗimuwa shine ta kasa gane me take yi, ko ta kasa gane me take ciki, za ka same tana da wannan. Fa'ida ta uku, duk mai rufe jikinta Za ka samu zuciyarta ba ta da yawan waswasi. Rufe jiki yana kawo rashin waswasi. Waswasi shine ta yin abu ta ga kaman tana yi, ashe ba yi take ba, kaman tana yi, ashe ba yi take ba. Fa'ida ta huɗu, duk wanda take rufe jikinta kamar yadda shari'a ta ce, za ka samu kullun zuciyarta tana fuskantar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin dukkanin al'amura. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da za ki samu a ɓoye a lokacin da kike yawan rufe jikinki. Sannan fa'ida ta ƙarshe ta biyar shine lada da za ki samu a wajen Allah saboda kin bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'idoji ne guda biyar, in dai kina rufe jikinki, insha Allah ta'ala za ki samu wannan. Kuma daga yau ki gwada ki gani. Idan kina da wata matsala, idan kina da wata damuwa, idan kina da wani tashin hankali, in har kina fita wani ɓangaren jikinki a buɗe, to ki sani wannan shine abin da ya ja miki damuwar, wannan shine abin da ya ja miki tashin hankali. Idan kina so ki samu lafiya, ki samu kwanciyar hankali, ki dawo ki dinga saka hijabi kina rufe jikinki, za ki ga Allah ya kawo miki da wannan damuwa wanda kike ciki a kullum. Wannan shine fa'idoji wanda suke a bayyane wanda za ki iya samu a lokacin da yake rufe jikinki. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana ta farko. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Wannan shine zai sa a gane ki. Duk lokacin da zaki fito jikinki a rufe, kina cikin hijabi, to mutanen kirki za su fahimci wannan mutuniyar kirki ce. Fa'ida ta farko, za a yi miki shaida da cewa wannan mutuniyar kirki ce, ba ballagazajjiya ba ce, ba lalatacciya ba ce, ba wulaƙantacciya ba ce. Sannan fa'ida ta biyu, zai kawar da hankalin azzalumai da macuta su cutar da ke. Wace irin cuta? Cuta ta jefa maki magana. A lokacin da jikinki yake a rufe, ba inda kika buɗe a jikinki, ba wanda zai kalle ki ya faɗa maki magana, ba wanda zai kalle ki ya aibanta ki, ba wanda zai kalle ki ya ci mutuncinki, ba wanda zai kalle ki ya faɗi wata mummunar magana wanda za ta iya binki. Me yasa? Saboda kin riga kin rufe jikinki, ba abin da zai same ki. Fa'ida ta uku daga cikin fa'idoji masu mahimmanci, wallahi duk wanda ta saba tana rufe jikinta idan za ta fita, wallahi in dai kika saba da wannan, to ba buƙatar sai kin sai wani mai wanda zai gyara miki fatarki. Rufe jiki yana gyara fata, buɗe jiki yana lalata fata. Shi yasa malamai suke cewa ku kalli duk inda yake a ɓoye a jikin mace ya fi kyau, kuma ya fi haske, kuma ya fi laushi. Amma duk inda yake a buɗe a jikin mace, za ku same shi ya fi kaushi, ya fi tauri, ya fi bushewa, ya fi zama wani iri. Kullum hannunki a bushe yake, in kin wanka sai kin shafa mai. Kullum ƙafarki a bushe take, sai kin shafa mai. Amma duk inda yake a jikinki a rufe, za ki ba zai bushe ba, ba zai yi tauri ba, ba zai zama wani iri ba. Kullum yana nan a rufe da kyansa da laushinsa da duk wani abu da Allah maɗaukin sarki ya shirya masa. Shi yasa kiyaye rufe jiki yana daga cikin abin da yake gyara jiki. Amma in ya zama kullum jikinki a buɗe, to kullum kina ta sayan mayuka, ki sai wannan mai ki shafa dan jikinki ya laushi, ki sai wannan mai ki shafa jikinki yayi kyau, ki sai wannan mai ki shafa saboda ki haske. Me yasa kullum jikinki a buɗe yake? Ƙura ta buga, iska ta buga, mutanen banza su kalla, wanda ya isa ya kalla, wanda bai isa ba ya kalla, wanda ya ba da sadaki ya gani, wanda ma bai ba da sadaki ba ya gani a arha, ba tare da kin rufe jikinki ba. Wannan shine illar fita jiki a buɗe, daga cikin illolin da zan ambata mana a baya. Shi yasa yana daga cikin rufe jiki, kamar yadda Allah ya ambata mana, za a gane wannan mai mutunci ce, ba za a yi mata mummunan kallo ba, ba za a cutar da ita ba, za a faɗa mata magana ba, ba za a wulaƙanta ta ba, saboda an ganta da mutunci. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari duk inda za ki je ki rufe jikinki. Wannan shine babban abin da zai gyara miki jiki, kuma wannan shine abin da zai ƙara kusantar da ke zuwa ga Allah, kuma wannan shine abin da zai sa mutanen kirki su yi miki shaida kyakkyawa cewa wancan mutuniyar kirki ce. Sannan kin shiga ƙarƙashin falala da daraja. Allah ya yi haɗa ki da 'ya'yan manzan Allah da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan falala da daraja. Shi yasa ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne, ki dinga bayyanar da tsiraicinki a ko'ina, ki dinga bayyanar da jikinki a ko'ina, a dinga ganin kyanki a ko'ina. Wannan ba daidai ba ne. Yi ƙoƙari ki ɓoye wannan kyan da Allah Maɗaukakin sarki ya baki Har lokacin da Allah zai haɗa ki da mijinki, ko kuma ki bar shi ga mijinki, sai ki samu lada, ki samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar tana kiran mu, tana umartar mu, tana nuna mana mahimmancin rufe jiki a duk lokacin da za a fita. Lokacin da za a fita. Aya ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa qarna fi buyutikunna. Ku mata ku yi zaman ku a gidaddajinku. Asalin ya mace ta zauna a gidanta. Mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. Gidanta shine suturarta. Gidanta shine rufin asirinta. Idan larura ta kama za ta fita, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙa'idar da ake fita bisa larura. Sai Allah ya ce la tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Idan larura ta kama za ku fita. Mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. To amma mu saɓanin matanmu na yanzu, wata da larura fita za ta yi, ba larura fita za ta yi, wata ma ji take ba za ta iya zama a gida ba. Shi yasa yana daga cikin abin da yake bani mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ya ce na sanya muku gidajenku dan su zama gurin nutsuwa da jin daɗi da hutu da walwala. Amma yanzu mafi yawancin gidaje sun zama bala'i da damuwa da tashin hankali. Yanzu sai ka tara mata kashi 10, da kyar za ka samu kashi 3 waɗanda suke jin daɗin zama a gidajensu. Sai ka tara maza kashi 10, da kyar za ka samu mata kashi 4 waɗanda suke jin daɗin zama da matansu a gidajensu. Wata in kaga ta ji daɗi ta huta sai in ta fita daga gidanta. Wani kuma in ka gan shi a gida, to kamar in yana zaune a gida yana ji kamar yana cikin jahannama ne, ba zai huta ba sai ya fita daga gida. To ya aka yi gidaddajinmu suka juya suka zama haka? Saboda wani abu da ake wanda ba daidai ba. Shi yasa mace ba ta fita daga gidanta sai da larura. Sai Allah ya ba mu ka'ida cewa ko macen za ta fita daga gidanta, idan da larura ta kama za ta fita, to kar ta fita cikin tabarruji, yanda za ta bayyanar da kwalliyarta ko ta bayyanar da adanta ko a dinga ganin wani ɓangare daga cikin ɓangarorin jikinta. Wannan abu ne irin matan jahiliya na farko su suke irin wannan. Ke musulma ce, ke mumina ce, ke mai jin tsoron Allah ce, ya kamata ki kame, ya zama kina da kamewa. Kamewa ta sutura, ta yadda duk inda kika fito ba wani wanda zai iya ganin, wanda zai rufe duk jikinki gaba ɗaya, ya zama ba shara-shara ba ne, ba wanda ake ganin wani ɓangare na jikinki ba ne, sannan babu wata irin kwalliya da za ta ɗauki.